Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Zuma ta lulluɓe jariri sa'o'i 24 bayan 'yan bindiga sun hallaka mahaifiyarsa a jihar Naija. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko ta sauraro da TV24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Mahaifin jaririn da 'yan bindiga suka hallaka mahaifiyarsa ya bayyana yadda zuma ta lulluɓe shi kafin a ceto shi. Mahaifin jaririn ya bayyana cewa 'yan sa kai sun samu jaririn lulluɓe da zuma a cikinsa lokacin da suka je ɗauko gawawwakin waɗanda aka halaka. Ya ce zumar ba ta yi wa jaririn komai ba, yanzu haka jaririn yana hannun yayar mahaifiyarsa tana ci gaba da shayar da shi. 'Yan bindiga sun hallaka mahaifiyar jaririn mai suna Sa'adatu Habibu ana gobe sallah a kwanar Maganda kan titin Fandogara Alawa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger. Habibu ya bayyana wa jaridar Daily Trust ta wayar tarho cewa zuma ta lulluɓe jaririn a gidan gaba na mota ƙirar Mitsubishi, inda mahaifiyarsa ta sa shi kafin ta rasu, sannan an sami yaron cikin ƙoshin lafiya ba tare da jin ciwon komai ba a jikinsa. Ya ce matarsa da sauran mutanen da aka hallaka da jami'an tsaro a yankin da an ceto su. Ya ce kafin ta rasu ta sauke jaririn ta sa shi a gidan gaba na mota. Malam Habibu ya ce matar tasa ta dawo ne daga Kwantagora inda ta je ziyarar mahaifanta lokacin da 'yan bindiga suka tare hanya suka hallaka mutane shida, ciki har da matarsa, a cikin mota mai ƙirar Mitsubishi. Jaririn yana bayan ta lokacin da suka harbe ta, amma cikin ikon Allah harsashi bai same shi ba. Kafin ta rasu ta samu ta sauke shi daga bayanta inda ta saka shi a gidan gaba na mota. Ba nan da nan ta rasu ba, amma babu wanda ya iya zuwa gurin domin ya kai musu agaji. Babu kowa a wajen da zai taimaka musu ya kai su asibiti. Harin ya afku ne wajen ƙarfe 5 na yamma, amma sai ƙarfe 7 na yamma muka samu labari. Dare yayi a wannan lokacin, domin ko 'yan sa kai ba za su iya zuwa gurin ba, babu yanda muka iya. Lokacin da 'yan sa kan suka je kwaso waɗanda aka halakawa shi gari, sun samu jariri lulluɓe da zuma a jikinsa. An kawo shi gida da ransa, sannan muka kai shi wajen likita domin a duba lafiyarsa. Yanzu haka yana wajen yayar mahaifiyarsa tana shayar da shi. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.